Allah ya isar ma tsarkakake, yardarsa ta yarje maka iko cikakke. A san Ubangiji da ya so a sauƙaƙe, da cikar da kusa da cikin harshe sakake. Lokaci na wasu rayuwa, a ƙarfin abin da ke ƙayata zuciyata. Ana san Ubangiji da ya saka damuwa, shi ne ya buɗe ƙofar fitata cikin kowane yanayi ban da bai zato ba. Zan rayu da kai ko da ba da gaskiya. Wannan dalilin da na yi wargajewa, sai da ya kan bai zame mini magani. A cikin duhun da rane na tana dube, a taurari suna ta shawagi gabana. Ana yi shawara ta saka sararin rana, tsammani su kake kashe lokaci na, kashe alƙalin da ya waye ba ya so ba. Ina jin suwan amma ta sani mai riba, kuma kayi wani nauyi ba kaɗan ba. A nuna karkatu da kai ban ta gaza. A duk lokacin da na kaɗai ta na farin ciki na, ruhi ya shiga ayyana ka kai zato wani shari ne. Yana iya su fara suna da zarar ka kusa da sai ka rikirkita ni in dinga jin daɗin da girgita ni. A bana iya ci bare ido na iya gani, hasken ka ne kawai ya daɗa haskaka ni. A wani lokacin sai